Ya musu fitsari. Da ya musu fitsari ya ɗaga sai ce wanda duk ya ce yana son wa'innan nafi ƙarfinsa. Tun daga ran da ya ce nafi ƙarfinsa shi har yau har gobe wanda duk ya saka su a gaba suka shiga ƙoƙon zuciyarsa ba abin da zai yi. Ba abin da zai yi. Sannan su kuɗi akwai son su hawa-hawa. Akwai wanda yake son kuɗi don ya biya buƙata ya hole, ya ci isha ya ɗaura, ya hau abin ƙasaita ya kece raini. To wannan cutar son kuɗin tana da sauƙin magani. In aka nuna masa wa'in abubuwa na hankali da basira sai ya gane cewa da shi a cikin sahun dabbobi ike, yana kiwo a saura kamar yadda suke yi. Don da wanda ya sarewa rayuwar jiki sanda to ya shiga cikin dabbobi yadda suke ci su sha ɗin nan a cikin saura shi ma haka yake. To ya gane sai amma wanda yake son kuɗi akan kuɗi, sunansu kuɗi, ba dan ya sai wani abu ba dan ya ci wani abu, kuɗin kawai yake so. To wannan ita ce chronic na cutar kuɗi, wannan da ake ta chronic ulcer. To wannan chronic kenan. Hatta masana zuciya suka ce mai maganin wannan yana da wahalar gaske, yana da wahala. To kusan mutanen yau sun kai wannan level ɗin.
Subhanallah.
In banda mutumin yau ba ne zai ce wani ga ana ƙirga kuɗi wai sai ji daɗi, ba fa kuɗinsa ba, wai zai wuce ga ana ƙirga kuɗi wuce wai sai na ji daɗi, ce akan me? Yanzu ne za ka kawo mun miliyan 100 a nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba abin da zan ji a raina. In ji wani alfahari kuma ba ni da jin daɗi in ba rabuwa da su ne ba, sai dai in raba su inda Allah yake so, amma wai in tara in aje ni ga kallo ba dai wannan ba. Da ka bani da kuɗi da rashin su ne a gurina abu ɗaya ne, abu ɗaya nake ji. Saboda haka in na ji mutum yana cewa wai shi kuɗi in ya gansu ana ƙirga sai ya ji daɗi, to a kan me? Sun isa? Me aka yi kuɗi da zaka ce in ka ji su zaka ji daɗi? Ai gara ma a ce in ka mallake su zaka yi kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza, ko? Ko wannan ɗin a nan muka karanta hadisi da Annabi alaihi ke cewa tun ɗan adam yana da wadi guda din na kuɗi nasa ne, da ta wannan an yakuna lahu wadiya ne, sai burin ya ce kuma ina ma kwari biyu ne nasa. Amma a ƙarshe sai Annabi alaihi ce tubullahu alamanta ba. Wannan burin laifi ne, in mutum ya mutu zai gamu da Allah. Shi sa Annabi alaihi ya ce wanda ya tuba Allah zai karɓa. To ka cire wannan. Wani kuma da mun tuntuna Allah ya gine shi ba wannan, to ya zauna lafiya. Wanda ko yake da wannan kuma sai ya tuba. To wannan shi muka samu kanmu a ciki, an ja ragaman mu kawai muna ta tafiya. Shi yasa kaga shi Bature da sauran Yahudu da Nasara babu abin da suke so illa mu duniya ta aure mu, mu sota, mu sota. Annabi alaihi bai so duniya ba, kuma kullum yana cewa da ita ilaiki anni, ki kiyaye ni, ba ni baki. Ya kita ne saboda kada al'ummarsa ta rungume ta za ta halaka su. Kuma ya ce ba na je muku tsoron talauci. Talauci ba lalata al'umma, haɗama ita ce take lalata al'umma. Sai ce aksha an tawsala lakum duniya fatatana fasuha, ina gudun duniya ta buɗi kuɗaɗe su samu nan harkar duniya nan harkar duniya, ku so hamayya a kanta sai ta halaka ku kamar yadda ta halaka wanda suke gabaninku. Shi sa dinga janyewa, ya dinga ƙinta, ya dinga ɗora mu akan mu kiyaye ta, za ta cuce mu. To sai aka wayi wannan abin da Annabi alaihi salam ya yi, sahabbai suka tafi akan haka. Lokacin da Annabi alaihi salam ya zo, Iblis da suka zo shaidanu sai suka ji an rufe ƙofofin sama. Can abin da yake faruwa, Ubangiji subhanahu wataala in yayi magana ya yanke hukunci akan abin da za a doron ƙasa, to hamalatul arshi su ne za su yi ta tasbihi saboda maganar da Allah yi.
In suna ta tasbihin nan, dirin tasbihin su zai sako har saman bakwai. Su kuma za su ɗauka su ci gaba da yin tasbihin nan, sai sauko sama ta shida, sai su ji sai su ɗauka har sai ya zo saman duniya, ita ce wannan da muke gani. To in ya sauko nan, so su kuma wa'annan nan suka yi tasbih, sai ta me yasa muke tasbihin? Sai ai mala'ikun sama ta biyu su suka yi. To akan me? Sai su ce jiya muka yi, mala'ikun sama ta uku sun yi. Alaba har zuwa sai a je su ce mala'ikun al'arshi su ce ai Ubangiji ne ya ce kaza, ya ce kaza, ce kaza. To wannan sanarwa, kamar yadda tasbihin ya taho, haka sanarwa za ta zo. A lokacin da ake sanarwa, aljanu sun yi dokin almajirai za su je zo su ga bokaye. Ta wannan suke ji, sai aka rufe ƙofa kaf, aka sa taurari, duk wanda ya je za su tara gargaza shi. Iblis ya dinga yawo suna bincike me ya faru. Sai a Nakhla, annabi sai na sallah asuba, sai suka ji Qur'ani. Sai ce to wannan shi ya ja mana matsala. Ana cikin haka sai aka farlanta sallah. Da abin da ginin da Iblis ya zo in sallah ta taho, sai wuta sai ta ruguje shi, domin tanha anil fashai wal munkari. Iblis ya rasa yadda zai yi, sai ce to abu ɗaya za a yi, zan saurara sai duniya ta buɗu. Yanzu suna cikin wahala da talauci, za su yi yaƙe-yaƙe, in suka buɗe garurruka, dukiya da duniya za ta shigo. A lokacin sai in huda hancin sun sa musu asirka in ja. To sai suka dinga buɗe-buɗen garurruka, duniya ta samu. A sai na Umar ya je Baitul Maqdis karɓar mukulli. Ƙa'id ɗin babban kwamandan da ya ci yaƙin, da aka je gidansa sai a ƙasa aka zauna. Da zai raba gurasa, har kalifan shi ma a hannu ba shi. Ya ce wallahi gida na ba ni da faranti ko wata ƙwarya da zan saka muku, babu. Kwashi mun ci da zaba ku, amma shine kwamandan da ya ci yaƙin. Sai na Umar ta ke Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka da ƙa'idi na yake haka. Abdurrahman bin Auf da ya da kuɗi sun taru, abubuwa sun zo, amma in ya kai azumi, in ya ɗan yi lauma ɗaya biyu sai ya haƙura. Kuka kina jin tsoron azhabtum tayyibatikum fil hayati fi hayatikum ad-dunya, nake jin tsoron kalla kama ne ce na cinye ladana da daɗi na a duniya. Iblis ce to wayannan shi a gurin sa shi umai ne, bai taba ganin samfurin mutane irin wannan ba, duniya ta zo ta dame su ba. Haka ya haƙura ya ƙyale su. To bayan Annabi alaihi ya bar duniya, abin da malamai suka ɗauka ake ta tafiya a kai, to sai aka ɗauki cewa ilimin wanke zuciya da saita ta da raba duniya da ita, da raba zuciya da duniya shine mafitar musulmi. Amma muddar abin duniya yana da siga a wurinsu, to kafirai sun fi ƙarfinsu. To don haka sai aka zo dukkan ilimin da yake da wannan, kamar ilimin tasawufu, shine yake wanke zuciya. To sai aka yi ca a kansa, aka ba shi matsala guda biyu. Ta ɗaya, aka canja nagari, aka canja shi da ɗan jago. Aka yi ta ƙoƙari ta hanyar ilimi aka janye ilimin tasawufi na haƙiƙa, sai aka bar ɗan jago wanda da mai shi da mara shi duk ɗaya. Duniya su ma ta nemi su siga, ta nemi su zaƙi, ta nemi su ƙanshi. Na biyu kuma, wanda ba sa ciki sai aka ɗora su akan gaba da shi iyaransu. To yau akan haka tasawufi ki. To shi yasa hancinmu ya zama na an sa mana asirka, jan mu ake kura, kuma mu gane ba, amma masana sun san haka ake. Mafi yawan mutane ƙoƙarin da suke ta yi taimakawa masu rubuta musulunci suke akan musulunci. So da basira suka tsara abu. In dai duniya tana yi mutum siga, yana ganin kimata kuma yana santa, yana son ɗaukaka a cikinta, ya gama, ya gama, ba inda za shi. To wannan shine, sai dai Allah ya taimake mu kuma, amma zama da mutanen kirki shi ke haifar da alheri din. Ita ƙoƙari a hankali a hankali muna fahimtar duniya dai ba komai bace, wucewa za ta yi, kuma abin da yake cikinta ba dawwama ike ba.
Haka take kullum, ba abin da yake tsayawa a cikinta. To sai mutum ya kwanta da hankalinsa. Yanzu da mutum zai kwana 10 bai ci abinci ba, in ya samu ya ci ba wanda zai gane da ya kwana 10 bai ci ba, wanda zai gane. Haka ake. Shekarun baya da suka wuce, lokacin Sani Abacha ne ke mulki, ba na mantawa. Idan watan Rabi'ul Awwal ya kama, mafi yawansa har ya ƙare ba na samun abincin da nake ci. Amma zan je lakca da safe, zan je da rana, zan je da yamma, zan je da daddare, zan je wuri 10. Amma wanda duk muke tare su ko a fuska ba za su gane ba. Saboda ƙarfin hali ake yadda Annabi sai muke koyi da shi, sai a kwan 60 a gidansa ba ɗora tukunya wa suna Abubakar bai sani ba. To haka ake yi. Akwai garin Lambu, ba na mata, duk 10 ga wata nake zuwa. Su ne suke bani kunun tsamiya a jarka. Wannan garin 10 ga wata har Rabiul Aure ya kare shi ne abinci na. In ba na faɗa ba wanda zai sani banda iyalina. Haka ake rayuwa ta koyi da annabi, ba ƙarya ake yi ba. Duniya ba a bakin komai take ba. Saboda haka ne da ban ci abin ba da wanda suka cin ba wanda zai gane. Sannan hatsarin duniya, lokacin Jamala Abdul Nasir sai ya sako rigarsa ba guga. Ma ministocinsa kowanne karin guga kamar yayan ka zakara, sai kalle su ya daga ya ce duk wannan karin guga da ku a bakin kuma kuke magana ta ita ce magana ba ta ku ba. Kaga ashe duniya wani abu ne shashanci kurin. Abin aikin banza mutum dinga wahalar kansa. Amma fact da reality daban take. To wannan shi kurin an muka rasa yanzu muka ruɗe gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am.